Wannan abubuwan da nake ne yasa 'yan ainihin ƙaramar hukumar da nake, wato Nasara, suka fito min da wannan magana ta takara cewa to why not in zo in yi takara, wanda na gaya musu ni ba abin da nake so ba ne. Sunana Sani Musa Danja, actor mai shirya fina-finai sannan kuma ɗan gwagwarmayar siyasa. Ni dai an haife ni ne a unguwar Fagge, Local Government. Ina wata 3 muka tashi muka dawo Brigade, Tudun Wada. Daga nan kuma na fara primary school ɗina a 'Yan Sanda Primary School. Bayan ina aji 3 na fita na koma Kano Capital School. Daga Kano Capital School na koma Kawaji. Daga Kawaji na dawo Rumfa College. Daga Rumfa College na shiga NCE. So daga nan kuma na shiga Open University inda nake karanta Public Admin. To wato abin da ya sa ni na shiga fim, wato ni mutum ne mai ra'ayin kawo gyara a cikin al'umma a ko da yaushe. Sannan kuma na gane cewa yawanci masu ba da wato sharuɗai ko kuma masu saka dokoki dole sai ka zama wani daga cikin gwamnati. To wannan ne ya sa na ɗauki hanyar fim, wanda ta hanyar fim ko waƙa wata hanya ce da za ka yi aika saƙo ga jama'a, ga ɗimbin jama'a, positive saƙo ko kuma saƙo da zai amfanar da mutane ta cikin wani fasaha da Allah ya ba mu. To wannan dalilin ne ya sa na ɗauki hanyar yin shirya fina-finai da kuma fitowa a cikin fim domin aika wa jama'a saƙo wanda zai taimaki rayuwarsu ya kuma inganta zamantakewa na al'umma gaba ɗaya. To kafin fara fim waƙoƙi na fara yi. Kuma kamar waƙa wani abu ne da nake ra'ayi, kuma waƙa ta fi aika saƙo irin kamar yadda nake faɗa tun farko izuwa ko'ina. To daga waƙa ne kuma wasu masu shirin fina-finai suka jawo ni cikin harkar, kuma na ga eh to da waƙar da fim ɗin suna da wani alaƙa, wanda hakan ya sa kuma na dawo na ci gaba da shirya fina-finai. Amma na fi son waƙa because waƙa na zaɓe ta ne ba wani ne ya sa na je ne ba. Daga baya kuma na zo na yi fim, shi yasa za ka ga kusan yawancin fina-finai na a wancan lokacin za ka ga suna haɗe da waƙa. To kusan waƙar da na fara yi kafin fara shiga fim waƙa ce kamar ta R&B ta Turanci kuma ba da Hausa ba. So a wancan lokacin kuma ba mu da wannan masu karɓar waƙoƙin Turanci. Lokacin waƙoƙin Turancin na Najeriya ba su yi irin fice kamar yadda suka yi yanzu ba. So wannan ya zama dole muka koma muna yin na Hausa, kuma fim ya sake taimaka mana wajen wato ɗaukaka waƙar. To shi duk harkar da kake yi kullum kana so ka zamanto ka shahara a kai. Kuma barin wani territory ko kuma in ce inda aka san ka zuwa wani ɓangare shine ci gaba a kowane irin sana'a kake a duniya. Ba za a ce kamar a misali kana saida abu a ƙofar gida kullum a ƙofar gida za a gan ka ba. Yana da kyau wataƙila daga ƙofar gida a gan ku a unguwa, wataran a gan ka a kasuwa, wataran a gan ka a wani gari. To wannan yana nuna kana samun ci gaba, kana samun ɗaukaka a wannan harka. Sannan kuma baya da haka, kamar fim na Turanci yawanci mutane suna ɗaukar masu fim ɗin Hausa wasu kamar irin saboda ba sa iya jin Turanci ne shi ya sa ba sa iya yi ko wani abu. To duk ire-iren irin wannan abubuwan mukan je don muyi da Turancin, sannan kuma already an riga an san mu da Hausa, to sai ga yana sake ɗaukaka darajar abubuwan da muke mu kanmu namu a san eh muna da ilimin, muna da kaza ɗin. So wannan shine. Akwai Ɗan Zaki, akwai Jarida. To in na kwanan nan ne kuma muna wani fim yanzu, wato Allura Cikin Ruwa, wanda fim ɗin ya ba mu mamaki. Yana ɗaya daga cikin fim na farko da aka yi a 'yan kwanakin nan wanda kafin 24 hours ya samu 100,000 a sabon fim da ya fito. Wanda kuma alhamdulillah yana samun karɓuwa wajen mutane. So fim ɗin yana wato ya sa ni farin ciki sosai da sosai. Eh to, Gaskiya ban taɓa yin wani fim da ko a cikin fim ɗin na samu ƙalubale ba, sai dai na yi wani fim dai dan ƙalubale. Kamar akwai wani fim da muke na yi Ɗan Zaki, wanda wani lokaci ne da irin muka yi wata tafiya wanda kuma mun zo mun faɗa za mu yi tafiya. So kuma a dalilin tafiyan nan, saboda a lokacin muna da wani abun nan, aka zo aka yi tafi gidan rediyo aka yi announcing cewa wai an kore mu dan dai kawai a ci mutuncin mu. Wanda kuma hakan ya zamanto magana ce ta ƙungiya, yadda aka yi a ba ƙungiyance me ya kai magana gidan rediyo. Tunda harka ta ƙungiya in ka ba wani message ko leta ka zo ka ajiye mai, kowa akwai office ɗinsa, kowa an sani kuma akwai waya. To amma zuwa gidan rediyo da aka yi announcing sai ya fusata ni. So na taɓa yin wani fim saboda wannan ƙalubalen. Kai, waƙoƙi suna da yawa gaskiya. In na yi wannan na ji ina so, in wata ta zo kuma sai in ji kamar wannan ta fito wacce na yi bayan ta yafi. Haka zalika in na sake wata haka. So duka dai kusan dai ina so dai, amma lokaci yakan sa in canja. Ke nake so, ke nake so, ke nake so. Soyayya ta shayar da ni, soyayya ta ciyar da ni. Nakan so tuwo kamar semo, ina son wake da shinkafa. Ga su nan dai ina da abinci da nake so sosai, amma yawanci in na ce a yi min kaza, to kuma kaza ɗin kafin a min sai in dinga gani da ba kaza na ce ba. Shi yasa wani lokacin bani da choice. Na fi so kawai a kawo min abinci a lokacin sai in ji yawa na fi son wannan. To, kamar yadda na gaya ma, abin da ya kawo ni fim, ina ƙoƙari ne in ga cewa ko da yaushe ina aika wani saƙo positively zuwa jama'a. Wannan shi ya sa ni waƙa, wannan shi ya kai ni fim, ba don komai saboda hanyoyi ne da za ka yi aika mutane saƙo da zai taimaki rayuwarsu. Wani za a iya masa wa'azi, ya saurari wa'azin bai amfani da shi ba, amma zai iya jin wani magana ko wasu maganganu na azanci kaga kuma ya amfani da shi. To wannan abubuwan da nake ne ya sa 'yan ainihin ƙaramar hukumar da nake, wato Nasarawa, suka fito min da wannan magana ta takara cewa to why not in zo in yi takara, wanda na gaya musu ni ba abin da nake so ba ne. To amma based on wani lokaci idan har abin na jama'a kake kuma jama'a suka ce zo kai mana kaza, kuma kai kullum kana ƙoƙari ka ce a'a wane ku gyara kaza, kar ku yi kaza, ku gyara kaza. To wataƙila you need to come and lead by example. Abubuwan da kake ba da shawara to ka zo ka yi practically mutane su gani, so da mutane su gane cewa ba kawai a baki ba ne. A aikace ma kana ƙoƙari ka aikata, ka yi wasu abubuwa da mutane za su. Kamar riƙe amanar mutane, ba kuɗi, ba cin kuɗin jama'a, taimakawa talakawa, empowering ɗin mata. Duk wasu abubuwa dai da kake ba da shawara akai ko kuma ma da nake yi. Lokacin da na ga wani na farin ciki a dalilina ko saboda ni ko sanadiyyata, to wani abin yana bani farin ciki sosai da sosai. Sutura, turare wani abu ne na abun, amma gaskiya sutura kowane irin sutura ne zan iya sawa. Bana damuwa da sai na ɗauko sutura mai mugun tsada ko turare mai mugun tsada, saboda yawancin turare bana aiki. Sutura kuma ina ɗinka kawai wanda ta mun. Ban damu a wani nawa ne dole dole sai ka ɗauko mai tsada ka siya ba. Amma inda dai nake ƙoƙari wani lokacin in siya abu mai tsada ko kuma wanda nake so kamar ɓangaren mota ne haka. So wannan shine.